Faɗawa yayi gefenta tare da sakin nishi, sai da ya yi kusan minti 5 a haka tukuna ya juyo da face ɗinsa yana kallon ɓarnar da ya yi mata a jiki. Ita kuwa gimbiyar gaba ɗaya ko motsi ta kasa, masifar ƙyanƙyamin sperm ɗin take. Murmushi ya yi domin dai ya fuskanci matsalar. "Baby, na gode, na gode miki. Allah miki albarka, ya ba mu zuri'a ɗayyaba." Wani kallo ta watsa masa jin ya ce wai Allah ya ba su zuri'a ɗayyaba kamar wanda ta aura. Ta faɗa a ranta, baki dai ya mutu murus, ba bakin tsiwa da rashin kunya. Miƙewa ya tsaye yayin da still bananarsa har lokacin miƙe take. Wayarsa da ke cikin aljihunsa ya ciro tare da dubawa time, ƙarfe 9:30 na dare. "Baby, ko za ki sa min burana cikin kogonki don Allah? Please," Nazir ya faɗa yayin da ya yago tissue yana goga mata sperm ɗin da ya ɓata mata wuya. Jin abin da ya ce ne ya saka ta fashewa da kuka tare da cewa, "Wallahi ba zan iya ba, wannan ma da ka sa ni dole, Allah ya isa. Ni ba matarka ba ka zo sai yi min abin da ka ga dama kake yi. Wallahi sai Allah ya sa ka." Bata ƙarasa ba jin wani damƙa da ya yi wa breast ɗinta duka biyun ɗin cikin mugunta. Zafin da ya ratsa ta ne ya saka ta fisge jikinta da gudu, ta tashi ta faɗa toilet tare da murɗa key, ta fashe da wani irin kuka mai cin rai, duk ƙyamar kanta take. Murmushi Nazir ɗin ya yi tare da miƙewa ya isa gaban door ɗin na toilet ya tsaya tare da cewa, "Please baby, to idan ba za ki samun ba, ki buɗe ki zo ki goge man ruwan daɗi da suka ɓata ni. Please baby, ki buɗe kin ji? Ki zo ki buɗe min kogon alfarmarki na saka harshe na na tsotsi tsinin belin nan naki mai tudu da faɗi, na saka harshe na na caccaki ramin kogonki har sai kin feso ruwan daɗi. Ah, wayyo burana halbin iska take, please ki zo ki bata mahaɗi baby." Ya ja sunan da tsawo tare da sakin nishi. Ah! Duk cikin kisa da kashe murya yake maganar, wanda duk lafiyar macen da ta ji to tabbas sai yanayinta ya sauya. To haka ta kasance da ita, domin kuwa har wasu ruwa sai da suka burtso a kogon alfarmarta, sai matsa idanuwa take har ga Allah ya kuma kunna ta, tsikar jikinta sai tashi take. Ci gaba da maganganun iskancin sa yayi wanda ya ƙara gigita gimbiyar lissafi da tunani. Amma saboda taurin kai ta ƙi buɗe door ɗin har ya gaji ya saka kayansa ya fice ɗakin bayan ya ajiye mata wrapper dollars a kan gadonta. Har ya sauko daga saman bai ji alamar mutum ba. Shi ya ƙara tabbatar masa da Momi ba ta gidan har lokacin. Daɗi ne ya kama sa ganin bata gansa ba cikin wannan yanayin. Yana ƙoƙarin shiga motar Momi ta turo ƙaramar ƙofar gate ɗin, karaf idanuwanta suka sauka kansa da yake gate ɗin yake fuskanta kuma an riga an wangale shi. Cikin saƙon 7 a can nesa abinka da tsohuwar mace tsaf ta karanci yanayinsa, domin idan ba gizo idon ta yi mata ba to tabbas har tudun penis ɗinsa ta gani kan rigar yadinsa, kuma shi da ya zo fes abunsa yanzu kuma har ta da malin-malin ɗinsa da hularsa a hannu suke. Da taimakon ƙwan wutar solar da ya haske duka compound ɗin ta karanci yanayinsa. Shi kuwa Nazir bai ma kula da ita ba sam, haka ya ja motar sai ya fice bayan mai gadi ya buɗe masa gate ɗin. Sosai Hajiya Adama ta yi farin ciki, dama jira take su fara fahimtar juna kafin ta sanar da ita batun auren, sai gashi kwana 2 da auren tun ba a je ko ina ba har sun yi sabon da za su iya keɓewa da juna wuri ɗaya. Abu na Allah, Hajiya Adama ta faɗa yayin da take zama kan one seater, farin ciki ya hana ta hawa saman. Ni ko na ce lalle Hajiya Adama, ai tuni surukin naki ya saba lalubar 'yar taki. Ko ya kuka ce fans? Mu je zuwa, ita ce dai bata sani ba. A ɓangaren Hajiya, a ɓangaren Bilkisu kuwa, Jin ya fice ne ya saka ta miƙewa tare da sakarwa kanta ruwa. Take kuwa ta samu relief. Mamakin zallar iskancin Nazir take. Sai da ta wanke jikinta tsaf, duk wasu ruwan yauƙi da ke cikin kogon alfarmarta sai da ta wanke tsaf tukuna ta yi wankan sabulu da na tsarki. Kasa zama Hajiya Adama ta yi, miƙewa ta yi a hankali ta tura ɗakin Bilkisu daidai lokacin da take wankan tsarki. Yo ko makaho ya ji wannan ruwa da suke sauka ya san na tsarki ne take. Ƙarewa ɗakin kallo ta yi har da shigowa ta ɗauki toilet paper ɗaya da ke ƙasa da ta gani da yawa. Buɗa ta yi ta shinshina, jin ƙarnin sperm ne ya saka ta ƙara gasgatawa. Kuɗin da ya ajiye kan gadon ta ɗauka tana jujjuyawa. Sauran ajiyewa ta yi tare da saurin barin ɗakin jin Bilkisu na ƙoƙarin fitowa. "Na shiga uku," Bilkisu ta faɗa yayin da ta ga bayan Hajiya Adama na ficewa ɗakin. Kallon ɗakin ta shiga yi, wannan mutumin ya gama da ni wallahi, Momi ta ga komai. Dan Bilkisu ta shiga tashin hankali da kunya lokaci ɗaya. Wannan abin kunya har ina? Wai wa ya bashi damar shigo man ɗaki ne? Karab idonta ya sauka kan kuɗin da ya ajiye mata. Ɗaukar su ta yi bayan ta nufi wurin tare da jifa da su. "Ka zo ka ɗauki tsiyarka, babu abin da zan yi da su. Haka kurum ka zo ka haddasa min masifa," Bilkisu ta faɗa tare da ci gaba da zagayen ɗakin nata. Hijab ɗinta ta saka kan towel ɗinta. Bari na je na yi wa mai gadi gargaɗi akan kada ya kuma barinsa shigowa gidan nan. Haka ta buɗe ɗakin har ta sauko daga step na uku, sai kuma ta hango Mom ta fito daga kicin. Ai da gudu ta koma tare da rufo ɗakin. Murmushi Hajiya Adama ta yi wadda ta riga ta gani ta tare da cewa, "Yau kuma surukarki na koma," ta faɗa a hankali. Tana komawa ta yi sallah, ta buɗe firij ta ɗauko laban ta tsiyaya ta sha, sannan ta faɗa kan gado da hijab ɗin da ke jikinta, haka bacci ya kwashe ta. Ɓangaren Nazir kuwa, ko da ya koma gida wanka ya yi sallar isha, sannan ya yi istighfari, ya rage ayyukansa a system, ya kwanta kan magigin gadonsa tare da tunaninta da kuma soyayyarta da ta yi mata sadirar makiya lokaci ɗaya. Bacci mai cike da mafarkinta da natsuwa ya kwashe sa. Washe gari Hajiya Adama na ƙara sallar asuba ta miƙe ta fito direct ɗakin Bilkisu ta nufa lokacin tana kan kafet. Gama sallar ta kenan, ƙarasowa Hajiya Adama ta yi tare da ɗaukan kuɗin da Bilkisu ta yi jifa da su. "Ina muka samu dollars, Gimbiya?" Hajiya Adama ta faɗa cikin wayan cewa. Cikin jin kunya Bilkisu ta ce, "Momi, ina kwana?" "Lafiya lau Gimbiya, kin tashi lafiya?" "Lafiya lau," ta faɗa tare da sanar da kai. "Gimbiya, ko dai yayanki ne ya baki kuɗin nan shine kika yi jifa da shi? Ai ba a wulaƙanta kuɗi." Hajiya Adama ta ƙara jefo da wata tambaya. Da mamaki ta ɗago ta kalli Momi. "Waye yayana, Momi?" "Nazir mana, ai baki da wani yaya da ya wuce sa." "Ta ina, Momi?" "Gimbiya, shine wanda nake nema dan ɗan yayata Bilkisu." Dan ta kwashe komai ta faɗa mata. Da mamaki take kallon mahaifiyarta. "Momi, ashe da sanin ki ya shigo min ɗaki? Momi, ta yaya za ku yi min aure ba tare da sani na ba? Ku rasa wanda za ku aura min sai wannan ƙwallon ɗan iskan?" "Gimbiya, ki iya bakin ki, mijinki ne," Hajiya Adama ta faɗa cikin rarrashi domin ta san za a rina. "To ya aka yi ta bari ya taɓa ta jiya?" Hajiya Adama ta faɗa a zuciyarta tana mamaki. Nan dai ta yi ta rarrashinta har ta sauko domin dai ta hau har da kukan baƙin ciki. Wai ba ta son sa sai ya sake ta. Jin ta furta kalmar saki ne ya saka Hajiya Adama miƙewa cikin fushi ta ce, "Wallahi kika sake kika raba auren nan, za ki sha mamakin hukuncin da zan maki, Bilkisu." Tana kaiwa nan ta ficewarta. Fashewa da kuka ta yi na tsantsar baƙin ciki. Ji ta yi gaba ɗaya duniyar ma ta yi mata ɗaci. A ɓangaren Nazir kuwa, da ƙyar ya tashi ya yi sallar asubahi sakamakon bacci mai nauyi da ke idonsa. Yana gama sallar ya ƙara komawa baccinsa domin har ga Allah natsuwar da bai taɓa kasancewa da ita ba ne yake ciki yanzu. Misalin ƙarfe 8 kamar kullum Hafsa ta shigo da shirinta, da sallama ta shigo. Mummy ta amsa ta yayin da take jera abinci kan dining. Da sauri Hafsa ta ƙarasa wurin tare da cewa, "Mummy, yau da kanki? Ina mai aikin? Bari na taya ki." "Yauwa, na gode kuwa Hafsat. Ai ta tafi ƙauye ne ganin gida. Ina son ma na yi wa Hajiya magana ta samo Man wata sai na haɗa su su biyu, kamar aikin ma ya mata yawa ita kaɗai, Mom ta faɗa. Gaskiya kan Momi, ai yin haka ma yana da amfani, idan ɗaya bata nan ɗaya na nan. To kin gani, Hajiya Adama ta faɗa. Momi ta tashi kuwa? Hafsa ta faɗa. Eh, ta tashi, yau fushi nake da ita Hafsat. Haɗa mata breakfast a plate da mug, gashi nan ki kai mata. Subhanallah Mom, me yayi zafi haka? Hafsa ta faɗa domin dai ta san kalar son da Hajiya Adama ke yi wa Bilkisu Gimbiyar, ba ta iya fushi da ita. Yau kuma gashi ta yi har da aikinta ta kai abinci ba ita ta kai mata ba. Hafsat, ki banni da ita, banda take shashasha a ɗaura mata aure ko sati ba a yi ba, wai ka zo kana furta kalmar saki a kanka. Da mamaki Hafsat take kallon Hajiya Adama. Aure kuma Momi? Eh Hafsat, na yi shiru ne saboda na san irin haka za ta iya faruwa. Shine na ce bara na bari su sasanta yanzu. Na ɗauka komai ya yi daidai jiya da ya zo, ashe ba haka ba ne. Ita shashasha wai maganar saki take. Momi, ban gane ba, wai wa aka yi wa auren kuma wa aka aura? Hafsat ta tambaya cikin mamaki. Nan dai Hajiya Adama ta ba ta labari filla-filla. Mamaki da murna suka dirar mata lokaci ɗaya. Ai ba ta ƙara cewa komai ba, ta ɗauki plate ta zuba soyayyiyar doya da ƙwai, sai kuma kunun kaca da ta zuba a mug. Da sauri ta nufi ɗakin Bilkisu. Ta tura ƙofar, turus ta yi ganin Bilkisu kwance ba tare da ta shirya ba. Saurin ƙarasowa ta yi ta ajiye abincin kan stool ta haye kan gadon. Gimbiya, yau ba za ki je aikin ba? Ba zan je ba Hafsa, ki je kawai ke. Subhanallahi, ko ciwon kan ne har yanzu? Hafsa ta faɗa a ruɗe. Miƙewa zaune Gimbiyar ta yi tare da cewa idan ciwon kan ne ma ai da sauƙi da wannan mummunan ƙaddarar wallahi. Mecece mummunan ƙaddara? Auren shine mummunan ƙaddara Gimbiya? Hafsa ta faɗa da mamaki. Au, kin sani kenan? Eh, yanzu Momi ke ban labari, Hafsat ta faɗa kai tsaye. To shine kika zo kina man rainin wayo a nan? Gimbiyar ta faɗa a hasale. Ki yi haƙuri, ban zata dalilin hakan ne zai hana ki zuwa aikin da ya fi komai muhimmanci ba a rayuwarki. Hafsat ta faɗa cikin kwantar da murya. Yo wani tashin hankalin kansa, ai dole komai ya fice a rai. Gimbiyar ta faɗa yayin da take jingina bayanta a kan filo. Murmushi kawai Hafsat ta yi, har cikin ranta ta yi murnar wannan abu. Domin daman tashin farko da ta ga Nazir ta ga dacewarsu da Gimbiyar, amma ba za ta taɓa gigin nuna wa Gimbiyar ta ji daɗi ba domin suna iya samun matsala. Ki yi haƙuri ki bar wa Allah komai Gimbiya. Hafsat ta faɗa cikin nuna jimami da damuwa. A zahiri Hafsat ba za ki gane ba wallahi, na tsane sa, na tsani maza. Ki duba ki gani tun da ya bayyana a rayuwata ya fara haddasa fitina tsakanina da mahaifiyata. Ban taɓa ganin fushinta a kaina ba sai da ya zo rayuwata. Gimbiya ta faɗa tare da fashewa da kuka. Haba Gimbiya, abinda za ki yi farin ciki da ganin ɗan uwanki tilo yana a raye shine kike jifansa da kalamai. Ɗan uwana kika ce? Ni ba ɗan uwana ba ne, Gimbiya ta faɗa yayin da take tsagaitawa da kukanta. Ki yi haƙuri to ki ci abinci. Hafsa ta faɗa cikin rarrashi. Ni ba zan ci ba, ki fice man da shi. Rarrashin da Hafsa ta shiga yi wanda da ƙyar dai ta samu ta ci abinci tukuna ta miƙe ta je wanka. Ko da ta fito ta samu Hafsa ta gyara komai na ɗakin, kasancewar tissue ɗin na nan ya saka Hafsa ganin sa nan ta yi murmushi domin ta fahimci komai. Insha Allah sai na yi ƙoƙarin fahimtar da ke abubuwa Gimbiya, Hafsa ta faɗa a ranta. Tana riƙe da tsumi da ta ɗauko a firij tana dubawa, sai ga Bilkisu ta ƙaraso inda take. Yauwa Hafsa, duba man wannan abun menene? Kullum sai Momi ta bani shi da wata gumba. Nan ta kwaso kayan ta nuna wa Hafsa. Take kuwa Hafsa ta gane sa, da yake ita tsohon hannu ce domin yaranta uku, haka ta ɗauko kowanne ta zuba a jakarta da ke riƙe a hannunta. Sai Gimbiya, ai Gimbiya suna da amfani, wannan abun ba sa barin jikin mace ya lalace. Idan kina shan su kullum to jikinki zai rinƙa komawa kamar na yara. Hafsat ta faɗa yayin da ta tsiyayo tsumin ta kai miƙa wa Bilkisu. Allah Hafsat, Bilkisu ta faɗa jin an ambaci gyaran jiki domin duk abin da zai gyara mata jiki tana wurinsa. Allah kuwa, Hafsat ta faɗa yayin da take dariyar ta a zuciyarta. Sosai Ta ba ta komai ta ci, kuma ta ce ta riƙa ci kullum. Haka Gimbiya ta koma kamar ƙaramar yarinya, ta amince da maganar Hafsa. Sai a ran ƙarfe 10 Hafsa ta bar gidan bayan ta ci abinci. Tashin shi kenan ɓangaren Nazir, tashin shi kenan daga bacci. Kiran Hajiya Adama ya shigo wayarsa. Ɗagawa ya yi. "Mummy, ina kwana?" "Lafiya lau son, ka tashi lafiya?" "Lafiya lau mom, ke fa? Ya gidan?" "Alhamdulillah," ya faɗa. "Son, ka zo ka ci abinci." Miƙa ya yi tare da cewa, "Mom, kada ki wahal da kanki, zan sha tea anjima dai zan shigo," Nazir ɗin ya faɗa yayin da ya miƙe tsaye. Yo to shi kenan son, dama ina son ganin ka kuwa, sai ka zo. To mom. Nan dai suka ajiye wayar, kallon ƙatuwar penis ɗinsa ya yi cikin short nika ɗinsa, ta miƙe tsamɓal.